Hukumar tsaron Civil Defense ta mayar da wasu muhimman kayayyaki ga Hukumar Sadarwa ta Ƙasa wato NCC da kuma Ma'aikatar Shari'a ta Jihar Kano. Hukumar ta samu nasarar kama kayayyakin ne bayan da wasu ɓata gari suka sace yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da ta gabata. Kakakin hukumar na Jihar Kano SC Ibrahim Idris Abdullahi ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai.
Biyo bayan zanga-zangar da aka yi a 'yan kwanakin baya, inda waɗansu matasa zaune gari banza suka shiga waɗansu hukumomin gwamnati suka saci kayayyaki, amma Allah cikin ikonsa Ubangiji ya ba jami'anmu nasarar cafko waɗannan matasa waɗanda suka saci waɗannan kayayyaki suka kuma ɓarnata su. Muka kawo matasan nan rundunarmu, aka kuma ɗauki matakan shari'a a kansu. Daɗin daɗawa da kayayyakin da aka ɗebo, musamman waɗanda aka ɗiba a hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC da kuma babbar kotun jiha wadda ke da mazauni a sakatariyar Audu Bako da ke nan garin Kano. Yau dai rundunarmu ƙarƙashin jagorancin kwamandan Muhammad Lawal Falala FCNA, ambasadan zaman lafiya, wannan runduna ta sami sukunin mayar da waɗannan kayayyaki ga waɗannan hukumomi na Nigerian Communication Commission wato hukumar sadarwa ta ƙasa da kuma babbar kotun jihar Kano.
Hukumar ta Civil Defense wadda ta tura wata tawaga ta musamman zuwa hukumar ta NCC da kuma babbar kotun jihar Kano da ke Audu Bako Sakatariya. Kayayyakin da aka samu nasarar mayarwa sun haɗa da na'urori masu ƙwaƙwalwa da kuma na'urorin sanyaya ɗaki da kuma kujeru, sai kuma muhimman takardu. Babban kwamandan hukumar na jihar Kano Muhammad Lawal Falala ya ce za su ci gaba da sanya idanu akan dukkanin kadarorin gwamnati a dukkanin matakai. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Kabir Sarari, Martaba FM.